بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Alhamis 4 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1440, wanda ya zamo daidai da 9 ga watan Mayu, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya tabbata tana da shekara 2019. Idan ba manta ba, mun fara suratul Fath, kuma mun karanta ayoyi kamar guda 10 a cikin wannan sura, ko ayoyi guda 9. A darasin wanda ya gabata mun karanta inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. يقول تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الله تبارك وتعالى ينا فداغ النبي إنا أرسلناك شاهدا على الخلق، lalle mu mun aiko ka ka zamo mai shaida bisa halittu gaba ɗaya ranar takin alkiyama. Yasa wata rana manzo Allah ya sa Abdullahi ibn Mas'ud da ya karanta masa alkur'ani, ya ce ya za a yi karanta maka alkur'ani alhali wa kai aka saukar da alkur'ani? Sai manzo Allah ya ce ina son in ji kira'an alkur'ani daga wajen wani na. Saboda haka sai ya ɗauko suratul nisa yana karantawa taram-taram har inda ya je inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yaya al'amarinsu zai kasance ranar takin alkiyama idan muka tayar da su kuma muka zo da kai ka zamo shaida a bisa al'umma gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya fashe da kuka. Saboda me? Saboda manzo Allah ya tuna martaban da Allah zai yi masa ranar takin alkiyama da darajar da ya baki.
Kuma a matsayinsa na mai shaida tun daga farkon zamani, shine zamanin Annabi Adam har ya zuwa kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Maza Allah zai ba da shaida akan kowannensu tare da mutanensa. To shine Allah ta'ala yake cewa lalle mun aiko ka domin ka kasance mai shaida ne alal khalqi, a bisa halittu gaba ɗaya, wa mubashiran wa nadhira, kuma mai albishir ga suwa lil mu'minin, ga bayin Allah mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa kuma suka yi aiki da Alkur'ani. Wa nadhiran ay lil kafirin, kuma domin ka kasance mai gargaɗi ga kafirai waɗanda suka ƙi yin imani da Allah, ba su yi imani da manzon Allah ba, ba su yi imani da Alkur'ani ba. Wa ka taqaddama tafsiruha, mun riga mun yi bayani a can baya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah ne a matsayin mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, litu'minu billahi wa rasuli, saboda ku mutane ku yi imani da Allah da manzonsa. Bi ma'ana ku yarda da Allah ke kadai ya cancanta a bauta masa ba tare da an yi shirka ba, sannan kuma ku yi imani da manzonsa cewa lalle ya zo da saƙon Allah. Sannan kuma wato aziruhu, bi ma'ana shine ku girmama shi. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas ya ce tu'azzimuhu, ku girmama manzon Allah. Yaza idan aka ce manzon Allah ya faɗi magana, to ba yadda za a yi ka fifita maganan wani ƙato ko babanka ne akan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine ku girmama shi. Wanda manzon Allah ya bar duniya, me ya bari? Ya bar hadisinsa. Kuma manzo Allah ya ce ku yi riko da hadisin nan, addu alaiha bin nawajib wa iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo Allah ya ce ku riƙe da fiƙoƙinku. Saboda haka tunda annabi ya bar mana hadisansa da sunnoninsa, to nan ne za mu girmama manzon Allah wajen bin hadisan annabi da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya za ba yadda za a yi a zuwa ce manzon Allah ya ce, ka ce ai Malam Kabiru ya ce. Waye Malam Kabiru? Daga ina yake? Eh, ai misali kenan. Ka ce ai ya ce kaza, bayan shi karan kansa Malam Kabiru bai samu daraja da ɗaukaka ba sai a dalilin manzon Allah. Ba mamaki ba domin dalilin manzon Allah da Alkur'ani ba, da Malam Kabiru dodo ne. Wannan misali kuwa zai iya ɗabbaƙuwa akan kowa. Shi yasa komai girman malami, komai darajansa, komai iliminsa, to yana tsugune ne a bayan sunnan manzon Allah. Yana tsugune a wajen. Ba yadda za a iya faɗi magana saɓanin abin da manzon Allah ya faɗa. Shi ne wato azziruhu wato waqiruhu, kaman ta'kidi ne, bi ma'ana min at-tawqir wa huwa al-ihtiram, shine a girmama manzon Allah, wal ijlal, a girmama shi, wal izam, bi ma'ana duk waɗannan kalmomi guda uku ma'anansu guda ɗaya ne. Yasa a zamanin annabi yana magana ba a ɗaga murya sama da muryar manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya hana. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Yasa Allah tabaaraka wa ta'ala yake wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yasa duk abin da ya faɗa a tun a zamaninsa, duk abin da ya faɗa ba ketarewa. Shine girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda manzon Allah mutum ne misalin mu, amma kuma Allah yana masa wahayi. Shine inda ya bambanta da kai kenan.
Kuma ta inda ya bambanta da babanka kenan, saboda ana masa wahayi. Kai ko ba maka wahayi, babanka ma ba masa wahayi, kakanka ma haka. Eh. To don haka yasa duk abin da annabi ya faɗa to ba a ƙetarewa. Kuma a zamaninsa duk umarnin da ya bayar nan ma ba a saɓawa, ba a wuce gaban manzon Allah, ba a ɗaga murya sama da manzon Allah. Ya za lokacin da za a yi sulhul hudaybiyya, akwai wanda aka turo ya zo yana tattaunawa da annabi saboda sa'ansa ne, sun tashi tare, yana yi sai yana kama gemun annabi. Ko za su a wajensu kaman abu ne in tsaranka ne zai iya kama gemunka. Saboda haka kama ran matsarana ne kawai sai ringa kama gemunsa yana ja. Ni kuma na bannawa, to shi ma yana zo ya kama nawa ya ringa ja. Kowa yana jin na ɗan uwansa kenan. To lokacin da ya zo yana tattaunawa da annabi yana kama gemunsa, ga wani sahabi shi kuma da sanda a hannunsa, in ya kai hannu zai kama gemunsa ya buge. In ya kai hannu sai ya buge. Shi yasa da ya koma wajen Qurayshawa sai ce caɓi. Ya ce duk wajen sarakunan da nake zuwa ba sarki ko mai mulkin da naje na ga ana kamba maki ana girmama ki, mutanensa sukan yi tsit yayin da yake magana, sannan kuma ba sa son koda kuda ya sauka a kansa. Ya ce na halarci Muƙauƙis, na ga Kaisara, na ga Kisra, sarakunan Rumawa da ainihin Iraniyawa da na Misrawa daban-daban sarakuna na gansu, ban ga wanda ake girmama shi kamar yadda ake girmama Muhammad bin Abdullahi ba. Shine manzo Allah. Yace mutanensa suna girmama shi ƙwarai da gaske. Malamai suka ce a lokacin akwai abubuwa da dama da sahabbai suka yi domin shi wannan wakili na Quraishawa ya gani don ya je ya ba da labari. Ya za ga wani lokacin shugabanni suke barazana, sai ga an samu masu bakaken coat-coat sun sa bakaken ainihin gilafi a idonsu. Wani ko ubansa ne ya haɗu da shi zai tunkuɗe shi, sai dai kuma ya yi hasara, in je lahira zai bayani. Ya tunkuɗe ubansa, to zai iya tunkuɗe wani shawaragi haka wanda ake ganin kamar ya zo zai kawo hari ko zai yi mugunta wa shugaba, ko ba ka ba ne? Amma kaga in za a yi wani abin dole a dubi mutunci, a girmama wanda ya kamata a girmama. To a lokacin sun yi waɗansu abubuwa don saboda wancan idan ya je ya ba da labari don a samu saukin al'amura, kuma hakan ya taimaka ƙwarai da gaske, domin tun da waɗannan mutane za su iya mutuwa akan kare manzon Allah ƙwarai da gaske. Waɗannan su ne sahabbai, Allah ya ƙara yadda da su. Yasa aikin da suka yi mu ba za mu iya ba, sai dai a bar mu da kabbara kawai, amma ba za mu iya yin aikin da suka yi ba. Saboda haka shine wato aziruhu wa tuwaqiruhu. Sannan kuma ta ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala wa tusabbihuhu bukratan wa asila, shine ku yi tasbihi wa Allah safe da maraice, fi awwalin nahari wa akhirah, shine da safe da maraice. Malamai suka ce abin da ake nufi irin tasbihan da ake yi da azkar wanda ake yi da safe ko da yamma. Ma'ana mutum zai yi daga bayan sallah asuba zuwa lokacin da hantsi zai kunno kai, da azkar ɗin da ake yi bayan sallar la'asar zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Waɗansu suna magana tsakanin magariba da isha'i. Sun makala azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa manzon Allah, ai huwa hadirun ma'ahum yasma, wato ya faɗa wa manzon Allah, me ya faɗa masa? Tashrifan lahu wa ta'ziman wa takrima, domin a girmama annabi. Shine aka ba mu labarin abin da ya faru a sulhul hudaybiyya, lokacin da manzon Allah ya isa dab da birnin Makka, abin da ya rage masa kaɗan ne ya shiga da shi da sahabbai domin su yi aikin umra. Su kuma sahabbai suka ke kasa kasa suka ce annabi ba zai shiga ba. Aka yi ta tattaunawa, ana turo mutane ɗai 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 har guda huɗu ko guda biyar suka zo suna tattaunawa tare da annabi. To lokacin da aka hana annabi shiga, to maza Allah ya tura Usman bin Affan Ko da yake da farko an kira Umar dan Khattab, aka ce za a tura ki je bayani wa Qurayshawa cewa abin da ya kawo annabi shine ya zo ne yayi umra, ba wai ya zo ne yayi tsokana ko kuma yayi yaki ba. Su kuma shi kuma Umar dan Khattab sai ya ce to shi danginsa ba su da yawa a cikin birnin Makka, ba mamaki idan ya shiga za a murkushe shi. Amma yana so zai ba da shawara ga annabi, zai gwada masa wani bawan Allah a cikin sahabbansa wanda in aka tura to duk wanda ya taba shi ya taba rigima. Garin ma yana iya rikicewa saboda an taba shi, saboda yana da ƴan uwa da yawa waɗanda ba musulmi ba. Shine maza Allah ya tambaye ki wane ne, yace shine Usman bin Affan. Yace in ka tura ki duk wanda ya taba ki to ya taba rigima ne. Maza Allah kuma sai ya karɓi wannan shawara ya tura Usman bin Affan. Shi yasa dama akwai inda maza Allah yakan karɓi shawara ba sai ya jira wahayi ba. Wannan yana ɗaya daga ciki, wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda haka annabi ya yi shawara, ya ɗauki shawarin da aka baki, ya tura Usman bin Affan ya je ya faɗa wa Quraishawa cewa abin da ya kawo shi shine ya zo ne ya yi aikin umra tare da mutanensa, amma ba yaƙi ba. Yake na Usman bin Affan ya shiga ya samu manyan mutane musu bayani. Amma fa in mun waiwaya ta ɗaya ɓangare, Usman bin Affan ya samu ƙarfi ne, ya samu matsayi ne saboda dalilai da yawa. Yana daga ciki kuɗi, ƙwarai da gaske. Wato in kana da kuɗi za ka iya maganin kowa, amma in baka da shi sai haƙuri. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki arziki, ya baki dukiya, yana da kuɗi, ba kowa ne zai taka ki ba. Saboda an san duk mutumin da yake da kuɗi to alal aƙalla ko yaransa za su iya maganin duk wani tsageri, ko yaransa, balle ya ce waɗanda suke amfana a ƙarƙashinsa. To shi yasa masu neman kuɗi ku ci gaba da neman kuɗi domin ku tara kuɗi amma mai albarka. Kuɗin halal, banda kuɗin tsiya, banda na haramun, domin kuɗin haramun babu alheri a cikinsa. To wannan kenan. Usman bin Affan ya shiga kuma suka tattauna tare da ke yi musu bayani cewa ga saƙon da aka aiko shi. Sai suka ce to mun baka dama, kai kana iya dawafi ga ɗakin Kaaba, ga ka ga ɗakin Kaaba mun barka, ka ji aikin kuɗi, ga ka ga ɗakin Kaaba mun barka, amma mutuminka ba za mu bar shi ba, mutuminka ba za mu bar shi ba. Sai za a yi malamai suke cewa ko annabi za a aiko yanzu in ba da kuɗi zai sha wuya, amma in yana da kuɗi to za a samu masu karɓa da yawa, sai dai da yawansu kuma za su yi ba don Allah ba ne. Usman bin Affan an ba shi dama ya zaga wajen danginsa sannan kuma ya je ga ɗakin Kaaba, ya ce ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi in je in yi ɗawafi ga ɗakin Kaaba alhali ubangidana, shugabana, annabina ko manzona yana waje an tare shi, an hana ki shigowa, saboda ni ina da ƴan uwa da yawa ko ina da kuɗi, sannan a zo a ce ni yi ɗawafi ga ɗakin Kaaba, ya ce ba zai yi ba. Kaga bayin Allah, inda kai ne mutumin yanzu a guje zaka je ɗakin Kaaba. Amma kaga su sahabbai ba haka suke ba. To saboda tsawon lokacin da ya ɗauka bai fito ba, suna ta tattaunawa, sai jita-jita, sai labari ya watsu, ai an riƙe shi an kashe shi ne. Kun za kawai masu social media an so ga daman su rikita gari, wani kawai sai ya kirkiro labari ya tura, ya za ka ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda haka ya kamata a duba. A ba sai an fita da yawa ba. Eh? Okay.
Dalilin da yasa aka ba da umarni kenan, aka ce duk lokacin da aka samu labari a yi ƙoƙari a yi bincike a bisa wannan labari. To abin da zai baka takaici shine a yanzu yadda labari yake wato ruruwa, kuma wanda in ka je ka bincika za ka samu babu gaira babu dalili. To shi yasa a yi taka tsantsan. Wani abubuwan social media da Allah ya kawo mana, mun samu abubuwa na ci gaba, amma kuma a ƙarƙashin wannan mutum zai halakar da kansa. Shi yasa ka yi taka tsantsan. Tun maganan da za a yi wai kai ka daɗa turawa ka yi layi, aka karanta mana tun da kiwancin bai ji wa'azi ba, to kai na ruwanka da layi har ma da wani sharhi. Kuma abin da yake bani takaici shine za ga masu addini, don ina shiga ina ganin comment ɗinsu, sai ga masu addini suna shiga cikin shirkin da ba nasu ba. Wannan kuma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai da kake jin wa'azi ake koya maka tarbiyya da tsari, me ya kai ka shiga ire-iren waɗannan abubuwa? Idan 'yan siyasa za su yi abubuwa da dama daga cikin abubuwan siyasa ƙarya ne. Dalilin da ya sa da yawansu ba sa kaiwa labari kenan. Duk abin da aka gina akan ƙarya to haka zai ƙare, fure yake baya yin yaya. To kai da kake ustazu, me ya kai ka shiga cikin irin wannan? Kai ta lugugui ta ƙarya akan duniyan wani, ina ruwanka? Alali in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Abinda Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce kenan. To kwatankwacin irin wannan shine ya faru a zamanin Annabi, aka ce an kashe Abubakar, an kashe ainihin Usman bin Affan. Manzo Allah ya ce an kashe shi, aka ce an kashe shi. Tunda ba zai yi kowa ya shiga cikin Makka ya bincike ba, shi kuma inda ya shiga din waje ne ba kowa ne zai shiga wajen ba. A'a, wannan labari ya zo an kashe Usman, wancan labari ya zo an kashe Usman. Maza Allah ya ce to wallahi in har sun kashe shi, to mu ko ba za mu bar wannan waje ba sai mun yake su, sai mun ɗauki fansa, sai mun rama. Idan har sun kashe shi sai mun rama. Shine manzo Allah ya je bishiya ya ce kowa ya zo ya masa mubaya a gindin wata bishiya, bishiyar kaya wanda take da girma babba. Shine wannan ya zo ya mubaya wa annabi, wannan ya zo ya mubaya wa annabi, sai da kowa ya yi mubaya'a akan cewa idan har an kake Usman bin Affan to za su yaƙi birnin Makka da Qurayshawa, ba za su bar wannan wuri ba. To shine labari ya isa, sai daga baya sai aka gane cewa kawai sun tsaya suna tattaunawa ne. Waɗansu suka ce a dalilin wannan sai suka sake shi. In ma da waɗansu yan iska sun masa ƙofar rago za su taɓa ki, to gashi an zo an yi wannan taron mu baya, kowa ya ji. Kuma yadda suka sha alwaki to sai sun aiwatar. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaba ma waɗanda suka yi wannan mubaya'a ga manzon Allah. Wani sahabi ma an samu mubaya'an da yayi so uku yayi. Eh, wani kuma ana ce masa gaki ana mubaya, ya ce shi ba abin da ya kawo shi ba kenan, shi ma za mu gan shi. Shine sai Allah ta'ala ce mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce innal ladina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke yin maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, abin sani suna mubaya'a wa Allah ne kai tsaye, ba da kai suke yi ba, suna mubaya'a ne wa Allah. Saboda mai yadullahi fawqa aydihim, sun zo sun daddora hannayensu akan hannun annabi, to hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama da hannayensu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannu, amma yaya hannun yake wallahu alamu.
In kana so ka gani, to kai aikin da zaka shiga aljanna. Idan ka ga zatin Allah, to zaka ga hannun Allah. In yaso sai ka dawo a duniya ka ba da labari. Don wani idan ka yi wannan fassara sai ya ce a'a, kaji ya ce wai Allah yana da hannu. To ya hannun yake? Mu abin da aka ce mana aka karantar da mu shine mu fassara kamar yadda ya zo. Babu tawili, babu tafwidi, sannan kuma babu tamthili. Haka aka ce mu fassara. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunnati wal jamaa. Domin babu wanda ya isa ya maka bayanin gaki zahiri yadda yake tunda manzo Allah bai yi bayani ba. Kawo ko ba malamin da zai yi karambani yayi bayani. To shi yasa aka ce banda kwana. Kai fassara kawai yadullahi fawqa aydihim. Hannun Allah yana sama da hannayensu. Haka Allah ya faɗa, to haka kai ma zaka faɗa. Kuma haka ya kamata ko ya zama dole ka yi imani. Amma wani ya ce yadullahi fawqa aydihim, wannan ya gwada yardan Allah yana tare da yardansu. Yardan Allah yana tare da yardansu ko yardan Allah tana tare da su? Ai tun da aka ce hannun Allah yana sama da hannunsu, wannan ai ya gwada Allah Tabaraka wa ta'ala ya goyi bayan abin da suka yi kenan. Wannan ko da logically da wayo ba kawo ba, duk mai hankali zai fahimci haka. Amma tun da Allah ta'ala ya ce yadullahi fawqa aydihim, to ambace shi kamar yadda yake. Kwatankwacin ar-rahmanu alal arshi istawa. Allah ya daidaita kan al'arshi, ya daidaita ba mu sani ba, amma dai ya daidaita. Abin da ya faɗa kenan, kuma ba waje guda ɗaya ba, wurare daban-daban har wajen 10. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa ya daidaita bisa al'arshi. Sai dai abin da malamai suke faɗa, istiwa an yaliqu bihi, daidaiton da ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aya ko wannan yankin aya tana daga cikin ayoyin da suke ƙarƙashin al'asma wa sifa, sunaye na Allah da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake yafi ƙarfin hankali ya riska, sai dai ka fassara kuma kai ma ka ji fassaran, sannan kuma ka yadda da wannan, ka yi imani da haka. Allah ta'ala ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama da hannayensu. Kuma faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi, duk wanda ya warware to ya warware saboda kansa. Duk wani zai zo ya mubaya'a daga baya ya warware, wani zai zo ya imani daga baya kuma ya warware imanin. To Allah ta'ala baya son wannan, ana tausaya ma wanda ya haka. Wa man awfa, amma wanda ya cika fa, wanda ya kiyaye bima ahada alaihi Allah, da alkawarin da yayi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wannan kira'a take, bima ahada alaihu Allah, haka aka ji manzon Allah ya karanta. Amma zaka je shi kaman wani bambaragwai, nun ko wajen karantawa ma sai an shirya. Shi yasa da farko da Allah ramma ya karanta sai ya bulanda, zai fada cikin bulanda. Bima ahada alaihu Allah, da zai kace bima ahada alaihi Allahu, ko bima ahada alaihi Allah, bima ahada alaihu Allah fa sayutihi ajran azima, aw taqra'a fa sanu'tihi ajran azima. Da sannu za mu baki lada wanda yake mai girma. Saboda haka duk wanda ya alkawari wa Allah ya cika, to Allah zai baki lada mai yawa. Duk wanda ya mubaya'a wa manzon Allah ya cika, Allah zai baki lada mai yawa. Duk wanda ya alkawari wa Allah ya cika, to Allah zai baki lada mai yawa. To shine a nan mala yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, abin sani suna mubaya'a wa Allah ne, ka qaulihi man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah da kansa ya ce duk wanda ya da'a wa manzon Allah to tamkar yayi da'a wa Allah. Saboda manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah baya faɗin ra'ayinsa, duk abin da ya faɗa ɓangaren shari'a to sako ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Yasa in kai biyayya wa manzon Allah to kai biyayya wa Allah. Ai kaga qur'aniyuna da yake so halakakku ne, sai suka tura manzon Allah ya gefe, sai suka ce su riƙe alqur'ani maganan Allah.
Ai da manzo Allah ma suka riƙe, sai dai duk wanda ya riƙe manzo Allah ko ba zai tura Qur'ani ba. Eh, ba zai tura Qur'ani ba. Domin saboda hadisai su suke fassara ayoyin Alqur'ani. Amma ka ɗauki Alqur'ani kace ba ruwanka da hadisan manzo Allah, to ba ruwanka ma da manzo Allah. In ka zo kalmar shahada sai ka share Muhammadu Rasulullah, sai ka tsaya ashhadu an la ilaha illallah, shikenan babu wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kuma babu sallallahu alaihi wa sallam, sai ka tsaya a haka. Amma kuma aka zo aka maka tambaya waye annabinka, ya kamata ka shirya amsa. Kai waye annabinka? Annabinka shine kala kato. A to waye annabinka? Idan ka ce baka yadda da hadisan annabi ba, waye annabinka? Kuma idan mutum ya je kabari fa za a tambaye shi wa man nabiyuka, waye annabinka? To wa zaka fala? Qur'ani ne annabinka? Waye zo da alqur'ani? Ka yadda da alqur'anin da aka kawo, amma wanda ya kawo qur'anin baka yadda da shi ba. Wala ya akwai ruduwa ciki. To wannan ba komai ba ne illa ke ɗanci tsaba. Ba a raba Allah da manzon Allah, ba a raba manzon Allah da Allah subhanahu wataala, ba a raba alqur'ani da hadisan manzon Allah, kuma ba a raba hadisan manzon Allah da alqur'ani maganan Allah. A haɗe suke, suna tafiya tare. To don haka Allah ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya da'a wa manzon Allah to tamkar yayi da'a wa Allah ne. Tunda manzon Allah ba ya ce ya saba wa Allah, yana ce ai biyayya wa Allah ne. Shine at-taqwa, imtisalul awamir wa tinabun nawahi. Duk abin da Allah ya umurni abi, duk abin da Allah ya hana a bari, abin da manzon Allah yake tabbatarwa kenan. To kaga da manzo Allah ya tabbatar da al'amura na Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to a girmama shi. Ai ba manzo Allah ne ya ce a girmama shi da kansa ba, Allah ne ya ce a girmama shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce lalle waɗanda suke maka mubaya'an nan, waɗanda suka yi maka mubaya'a gindin bishiyan nan, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama da hannayensu. Ai huwa hadirun ma'ahum yasma'u aqwalahum, Allah yana jin zantukansu, wa yara makanahum, kuma yana ganin matsayinsu, wa ya'lamu dama'irahum wa zawahirahum, kuma ya san abin da suka bayyana ko suka ɓoye. Wa huwa ta'ala huwa al-mubayyi' bi wasitati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala huwa al-mubayyi', shine yake masa mubaya'a. Tunda dama abin da suka fito yi umra ne, umra ana yi mawaye wa Allah ne yake yi. Saboda duk abin da yake cikin umra ambaton Allah ne. Lokacin da ka zo kai niyya ka ce labbaika umra, labbaika Allahumma umra, ai kaga sunan Allah ka bala. Lokacin da ka zo kai wanka ka sa waɗannan fararen kayayyakin, ka cire waɗannan ɗinkakku, ka yafa mayafi yayin da za ka yi aikin umra, wa ya sa ka kai wannan? Manzon Allah ne. Wa ya sa manzon Allah? Allah ne. To ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Nan kaji akwai ma manzo Allah ciki? Babu. Allah ne zalla. Kuma abin da zaka yi tayi kenan har zuwa lokacin da zaka je ɗakin Kaaba. To idan ka ɗauko miƙatai ka kaf gaba ɗaya waɗanda ake ɗauko aikin haji ko umra, niyan aikin haji ko umra daga wurarensu, miƙatin da ya fi nisa shine Zulhulaifa, wanda yake birnin Madina, don tsakaninsa da Madina tafiyan kilomita 400 da wani abu ne. Labbaik Allahumma labbaik din sai ma ka gaji da fala. Sannan ga kin ka hau kan tudu za ka yi kabbara Allahu akbar, in ka je gangare subhanallah. Ga abubuwan da za ka yi tayi a hanya. Ai kaga Allah subhanahu wataala yake kira Allah ki kaɗanka. To shi yasa aka ce waɗanda suka ɗora hannayensu bisa naka suna yin maka mubaya'a, to ba wa kai suke mubaya'a ba, suna mubaya'a wa Allah ne. Tunda daman umra ai aikin Allah ne. Mutum ya zo ɗakin Kaaba yana ɗawafi, Allah yake kira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da addu'o'in da mutum zai ta yi tunda ya je ɗakin Allah, Kun ga Allah zai roƙa ba manzon Allah zai roƙa ba. Bayan ka gama dawafi zagaye bakwai, zaka je makamu Ibrahim ko bayan sa kai sallar nafila raka'a biyu. Ma wa ake sallah? Wa Allah. Bayan kai nafila raka'a biyu zaka yi addu'a. Wa ake roƙa? Allah. Allah shi kada yake roƙa. Sannan ka je ka sha ruwan Zamzam, ka zuba a kanka. Yayin da zaka sha ruwan Zamzam, ka sha da kyakkyawan manufa ko ka yi addu'a, tunda maza Allah ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu. Idan ka sha da kyakkyawan niyya, to ana kyauta zaton Allah tabaraka ta'ala ya biya maka wannan buƙata taka. To ka sha ka gangara ka je Safa da Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhima. Babu laifi gare ki an yatawafa bihima, babu laifi gare ki yayi dawafi ko yayi sa'ayya tsakanin su. To ka je Safa, ka karanta wannan aya, ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma ka girmama Allah da waɗansu kalmomi na tasbihai, sannan ka gangara tsakani kana ambaton Allah har ka gama. Daga nan kuma ka je kai saisaye ko kai aski, ka cire waɗannan kayayyaki, ai ka gama gumura kenan. To abin da ya fito da manzon Allah kenan. Saboda haka tunda ya aika ɗan saƙonsa don ya faɗa ma waɗannan mutane ya zo aikin Allah ne, suka riƙe ɗan saƙon ko suka kake ki, to maza Allah ya ce babu zaman lafiya sai mun ɗauki fansa. Shi yasa waɗanda suka yi maka mubaya'a to sun yi wa Allah mubaya'a ne, yadullahi fawqa aydihim. Wannan ya dace da faɗin Allah ta'ala, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Lalle Allah da kansa ya saya daga mu'minai, ya sayi kayukansu da dukiyansu. Allah ne da kansa ya zo ya saya. To lokacin da ya zo ciniki ka ganki, ana ganin Allah a duniya? Eh, sannan kai waye ma da Allah zai zo ya ciniki da kai? Aka ce ishtara, ya saya. Irin wannan sayan da ka sani, ka je shago ka sayi abu, shine fa aka ce inna Allah ishtara, inna litawkid, domin ma a ƙarfafa zance. Ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah tabaraka ta'ala ya saya kayukan mu'minai da dukiyoyinsu, saboda suna da ba da kansu domin Allah, kamar yadda waɗannan suka yi mubaya'a wa manzon Allah cewa sai sun ga an tabbatar da gaskiya. Sannan wa amwalahum, kuma suna amfani da dukiyoyinsu wajen me? Wajen ɗaukaka addinin Allah da kare addinin Allah. To wace sakamako ko wani sakamako Allah zai ba su? Bi anna lahumul janna, saboda suna da gidan aljanna. Da Allah ya saye su sai ya biya su da gidan aljanna. Menene aikin su? Yuqatiluna fi sabilillah, suna yaki saboda ɗaukaka addinin Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtalun, a wajen yaki za su kashe su ma za a kashe su. Bi ma'ana ana kashe musu ƴan uwa, su ma suna kashe kafirai, kuma ba sa gudu ba sa tserewa. Wa dan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alkawari ne na Allah na gaskiya. Ay wa'adahu Allah, wa'adahu Allah ala nafsihi aw ala zatihi wa'adan wa haqqahu haqqan. Allah ya yi alkawarin wannan kuma ya tabbatar da wannan a cikin littafin at-taura, tsohon alkawari, wal injil da Linjila, sabon alkawari, wal qur'an da alqur'ani, shine littafin da aka ba da manzon Allah. Sai inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sai yana rubuce cikin Qur'ani, to haka ma yake rubuce cikin at-taura da Linjila. Faman awfa bi ahadihi min Allah, shin akwai wanda idan yayi alkawari yake cikawa fiye da Allah? To kai ma an kai alkawari wa Allah ka cika, in kuma Allah ya maka alkawari zai cika, ba zai saba ba. Shine wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce ku yi albishir bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, da wannan ciniki da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin larabci albai'u lugatan ashira, ashira lugatan albai'u. Albai'u yati bi ma'ana shira, wa kadhalika shira yati bi ma'ana albai', wa huwa almubadala, mubadalatu malin bi malin fi dhimma, aw mubadalatu manfa'atin bi manfa'atin fi dhimma.
Na'am, wa zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma a wajen Allah subhanahu wataala. To wannan ma da aka ce yadullahi fawqa aydihim, ai sun haye, kamar yadda hadisai suka tabbatar. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ga karin bayani daga Abdullahi dan Abbas, Allah ki kare yadda da su, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil hajar. Annabi ya ce dangane da al-hajar al-aswad. Wannan malam zai kawo mana wannan ne don ya ƙarfafa mana cewa yadullahi fawqa aydihim ɗin nan yadda ka ji ka yadda da ki. Domin annabi ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, la yabasannahu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyama. Kaga wannan hajar al-aswad, black stone wanda yake cikin ɗakin Kaaba, wanda idan aka je ana sumbatan sa kafin a fara dawafi, bayan an kammala dawafi ake sumbatan sa ga wanda ya samu dama, saboda ana karya wuya a wajen ko a karya kafala. Za ga mutane suna ta ture-ture, shi yasa in kaga ana ture-ture ana naushe a wajen, to kai ka ja baya, domin kada ka je garin neman gira a rasa ido. Ka je kana neman gafaran Allah za ka samu lada, sai ka je kai targaɗe ma wani. To in ka je lahira gaban Allah me za ka ce? Kawai don sumbatan hajarul aswad za ka je ka karye wani, ko ka je ka naushi wani? Za ga fararen fatan nan suna ta tutture mutane, to da yawan su jahilai ne, ƙwarai da gaske, da yawan su jahilai ne. Wani ma za ga ko sallama ba zai daga sallah ba, wato zai ruga a guje ya je ya bi layin hajarul aswad. Da sumbatan dutsen da sallama daga sallah, wanne bi muhimmanci? Mutumin da yake sallah bai yi sallama ba, sallah ta yi? Manzo Allah fa da kansa ya ce mabudin sallah kabbaran harama, makullin sallah bye bye da sallah shine sallama. Ko kuma sallaman zai yana tafiya ne saboda tsaban doki, ko kuma ana ikar da sallah sai ga sun tashi sun yi nafila. Sai ga mutum yana nan a masallacin ƙauyensu, a masallacin anguwansu ba ya nafila, amma sai ya je can yana ganin su ma sun yi, ana sallama shi ma sai ya tashi Allahu akbar. Shi yasa an kana kusa da shi jawo rigansa ka ce zauna ba ƙauye. Eh, ka ce ba ƙauye kawai, don kaga su suna yi. Ya tambaye su ko ba zai iya tambayan su ba, saboda babu larabci, babu Pakistan abin nan, bai iya Pakistanci ba, bai iya Indiyanci ba, babu turanci, sai ainihin yarensa. To su kuma wadancan ba sa jin kolaya. Don abin da ya kamata shine idan ka ga wani abu an yi ka tambaya, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, shine kai tambaya. To shi bai tambaya ba, tunda ya ga farin mutum ne kike nan kawai sai ya tashi shi ma yi. Wani ma za a gan shi da gemu amma jahili ne. Allah ya kyauta. To amma dai wannan hajarul aswad din yana da me, yana da daraja har wajen Allah subhanahu wataala. Don manzo Allah ya ce wallahi Allah zai tayar da wannan dutse ranar takin alkiyama. Lahu aynani yanzuru bihima, yana da ido guda biyu wanda yake gani. Bakin dutsen ne amma zai tashi da ido guda biyu. Eh, bakin dutse fa da muke magana wanda yake manne da ɗakin Kaaba, ba na duguri ba. Eh, kuma suna da wani wanda akwai wani dutse da ake kiransa bakin dutse ko? Eh, to ba shi ba. Eh, ana nufin wanda yake mannen nan da ɗakin Kaaba. In ka je ma ba za ka gani ba, saboda me? Saboda an sa wani abu an rufe ki hakan nan, ba za ka gan shi sosai ba. Wa lisanun yantiqu bihi, kuma Allah zai baki harce wanda zai yi magana da shi. Wa yashhadu ala man istalamahu bil haqqi, duk wanda ya sumbace ki tsakaninsa da Allah to zai yi shaida a kansa. Zai ce eh, wane ya sumbace ni ya Allah. To fa man istalamahu faqad baya Allah ta'ala, duk wanda ya sumbace shi ko to yayi mubaya'a ne wa Allah, abin da manzon Allah ya faɗa ke. Shi yasa irin wannan ba a tawili, ba a tafwidi, ba a tamthili, ba a takyifi. Yadda ya zo haka ake fassara shi. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مناسبة wani abin mamaki sai manzon Allah ya karanta ya ce ga kwatankwace cikin Qur'ani, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah.
Lalle waɗanda suke maka mubaya'a a gindin bishiyan nan, to suna mubaya'a ne wa Allah, yadullahi fawqa aydihim. Yace hannun Allah yana sama da hannayensu. ولهذا قال تعالى هنا, shi yasa Allah ya ce fa ban nakasa fa innama yanqusu ala nafsi. Duk wanda ya warware alkawari to ya warware wa kansa, dun ya warware alkawarin Allah. Ay innama yaudu wa balu zalika, wato sakamakon wannan zai dawo ina ne? Zai dawo kansa alan nakis. Wallahu ganiyun an, Allah mawadaci ne. Don ko ka taimaki addinin Allah ko kar ka taimaka, Allah zai kare addininsa, kuma Allah yana kare addininsa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, duk wanda kuma ya cika alkawarin Allah, alkawarin da yayi wa Allah ya cika, fa sayutihi ajran azima, da sannu Allah zai baki lada mai girma, ay thawaban jazilan. Wa hadhihi albay'atu hiya bay'atu Ridwan. Wannan mubaya'a ita ake kiranta bai'atu Ridwan, haka da larabci ake kiranta. Wa kanat tahta shajarati samurin bil Hudaybiyya, wanda aka yi wa manzon Allah a ƙarƙashin wata bishiyan kaya a wurin da ake kiransa Hudaybiyya. Hudaybiyya ɗin nan wato rijiya ce kamar yadda muka ambata. Wa kana sahabatu ridwanullahi alaihim alladhina bay'u rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma idhin. Sahabban da suka yi mubaya'a wa annabi a wannan rana akwai saɓani dangane da adadin su. Domin an ce sun kai 1400 ko 1300 ko da 500 haka. A wata ruwaya ma aka ce 115. Amma dai an ce zance mafi inganci ana ganin kamar 1000 da wajen 300 zuwa da 400 ne waɗanda suka yi mubaya'a wa annabi. An samu hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu qala, Jabir ɗan Abdullahi ya ce kunna yawmal hudaybiyati 1400, ya ce mun kai wajen 100 da ainihin 1400 waɗanda muka yi mubaya'a wa annabi. Sannan kuma ga hadisin Nafi' radiyallahu anhu qala inna an-nasa yatahaddathuna anna ibn Umar, akwai wani abu da ya faru, Abdullahi dan Umar da Umar dan Khattab dukansu sun fita sun je Hudaybiya. To amma uba da ɗa ne suke tare, sai ɗan ya riga mu baya wa annabi. Lokacin da manzo Allah ya ce ku zo ku yi mun mubaya'a, to sai ɗa sai ya je yi mubaya'a. Da ya dawo sai ya ce wa babansa mubaya'a fa ake yi, ni ba na riga na yi. Daga baya sai Umar ya je sai ya yi, sai waɗansu suna cewa a ai ɗan ma ya riga ubansa musulunta. Kaga sai aka lebo da faɗi. Wato kamar wanda ya yi mubaya'a to ya musulunta ne, tunda ɗa ya riga zuwa to ya riga ubansa musulunta. Shine yake ce ba haka ba ne, ga abin da ya faru a Hudaybiya kan ya riga ubansa yin mubaya'a. Amma Sayyidina Umar ya musulunta ne a shekara ta 6 ko ta 5 bayan abin nan da annabci. Shekara ta 5 ko ta 6 ya musulunta. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta a farko-farko. Domin wani sahabi yana cewa wallahi ba mu kasance masu izza a birnin Makka ba har sai da Umar ɗan Khattab ya musulunta. Saboda ya taimaka musu. A lokacin komai a ɓoye-ɓoye ake yi, da aka fito ma ana taraddadi. Shi kuma Umar ɗan Khattab yana daga cikin masu tsanani, shekaransa 30 da wani abu, amma tsoronsa ake ji. Shi yasa ya fito zai tafi wani waje sai ya haɗu da wani, sai ce na ji labari ka karɓi sabon addinin nan, to zan murƙusa kan baka bari ba. Ya ce a, ya ce ni da kake mun faɗa, bayan ga ‘yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya ga musulunci a gidanka ka zo kana neman ka huce a kaina. ‘Yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya da mijinta duka sun karɓi musulunci, kana ina? Ya ce ai bai sani ba. Shi ne kawai sai ya fasa inda zai je sai ya wuce gidan. Yana zuwa kuwa sai ya je a daidai an ɗauko malami yana karatun Kur'ani. Ya tsinka yi karatun Kur'ani ya je yana ta taba musu ƙofa. Kun san wani lokacin mutum yana wani abu sai ya manta da me yake faruwa a waje. Kafin su an kara sai suka gane ake Umar ne. To ya za a yi? Shine aka ɓoye malami. Tunda ya riga ya ji, me kuke yi suka ki fada, me kuke yi suka ki fada. Shine ya tinkari mijin ya fara murkusa shi. Abinda tarihi ya gwada shine ya masa rauni har jini ya fara zuba, sai yar uwar ta zo sai ta sha gabansa.
Ta ce idan sabon addini ne mun karba. Eh, sabon addini ne mun karba. Ya za a yi ka zo kai ta dukan wannan idan ka isa ka taba ni? Amma addinin mun karba, sai yaya? Su kuwa manyan mutane ba su faɗa da mata. In kaga mutum yana faɗa da mata, wawa ne. Saboda haka sai jikinsa ya yi sanyi. Shi ne ya ce ya faɗa masa menene shi ma. Kun ga dalilin musuluntansa kenan. Suka ce su ba za su iya baki ba, amma ya je ya samu manzon Allah waje kaza. Shi ne ya je wajen manzon Allah ya karbi addinin musulunci. Yasa za ga duk mutum mai tsanani, idan ya karbi musulunci, inda zai shiga cikin musulunci kuma tsananin sannan yana nan, don zai kawo ci gaba ga addinin Allah. To wannan fa ya faru ne a shekara ta 5 ko ta 6 da annabcin manzon Allah. Lokacin Abdullahi dan Umar shekaransa nawa? Ba sai da Sayyidina Umar ya karbi addinin musulunci sannan gidansa zuwa karba ba, yana yaro ƙarami. A lokacin an je majalisan annabi fa su ne yara suna bayan fage. A Makka ma ba sa iya motsi, sai da aka je birnin Madina sannan suka samu walwala. To kaga kenan idan ma ana son a karkatar da fassara ne ko a karkatar da tarihi, a ce wai Abdullahi dan Umar ya riga babansa Umar dan Khattab karɓan addinin musulunci, to wannan shirme ne, ba zai taba yiwuwa ba. Saboda Umar tarihinsa a cikin musulunci yayi nisa ƙwarai da gaske, ba za a iya sharewa ba. Duk da kasancewa ƴan shi'a ba sa son Umar, amma ko ba sa son sa dole su bar shi, don ba yadda suka iya da shi. Ai sun daɗe suna yaƙi da shi, amma sai aka wayi gari muna kiyayya da Umar dan Khattab. Ina muna ganin kuskuren su ne ma, don abin da su suke faɗa su ne suke cikin hatsari. Mun san Sayyidina Umar a yanzu ya fi uban kowa, kuma ba wanda ya sai ya samu daraja irin tasa a yanzu, babu. Waɗannan su ne tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna an ashabil jahim. To wannan shine bayani. Amma Sayyidina Umar a lokacin da aka je ana mubaya'a wa annabi, kun san ba ku manta ba, mun ambaci cewa shi sulhun nan na Hudaybiya da aka yi, shi fa bai ba da goyon baya ba, saboda ya kasa fahimta. Sai daga baya tukuna sannan ya amince, yace ya gamsu. To shi ya je ya shirya ne kawai, ko da za a ce a tafi yaki a yi yaki, to shi yana shirin tafiya yaki ne. Kun san a lokacin ya kama mutane 70 ko 80 bayan an yi sulhul Hudaybiyya, waɗanda suka zo domin saboda su kashe musulmi, har sun kashe mutum guda. Amma manzo Allah da ya zo sai ya yafe musu. Za mu samu aya a gaba wanda za ta yi magana kan wannan. A dalilin su Allah ya saukar da aya su kutum. To shi yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa sahabbai sun yi masa mubaya'a kuma sun yi mubaya'a. Wanda yi mubaya'a sau uku shine Salmatu bin al-Akwa. Da farko suka yi mubaya'a da annabi, to yana rakiya wa annabi, da aka je tsakiyar mutane sai ya ce ya Salama, ka yi mubaya'a mana. Sai ya ce ai na yi. Ya ce ka sake yi, sai ya sake yi. Da aka je ƙarshe ya ce ya kai Salama, ka yi mubaya'a mana. Ya ce ai na yi. Ya ce ka sake yi, ya sake yi. Sau uku yana mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da maza Allah ya gan shi haka babu kowa, sai ya ɗauki garkuwa ya baki, ya ce gaki wannan ya taimaka maka a yaki. Shi kuma da ya je ya haɗu da babban sa Amir, shi ma sai ya gan shi babu komai, ya ce yaya na ganka haka? Ya ce ai babu komai. Ya ce ga garkuwan da annabi ya bani, kai ka je kai yaki. Ya za maza Allah ya ce a'a, yaya da na baka garkuwa kuma yanzu ban gani ba, ina garkuwan yaki? Sai ya ce ai wani ya tambaye ni, Amir ya tambaye ni ne, sai na ɗauka sai na baki. Ya ce Allah sarki. Wannan shi yake tabbatar da la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu kai zaka iya ba da motanka?
To a dawo baya, za ka iya ɗaukan wayanka ka bayar? Ka ba da ɗan uwanka ce tun da ka bi ni tsananin buƙata ga ki, kai ka haƙura. Yasa ake imanin da muke magana da soyayyen juna a bake ke. Yadda sahabbai suka yi, mu ba za mu iya ba. A ce annabi ya baka garkuwa, ka samu wani ya fi ka tsananin buƙata, ka ɗauka ka baki, kai ka haƙura. Mu ba za mu iya yin wannan ba. To amma dai ba za a samu aljanna ba sai an ba da abin da ake so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. In dai kana son Allah ya baka aljanna, to sai ka ba da abin da kake so. Sannan daɗin dadawa, na faɗa muku cewa akwai wanda bai yi mubaya'a wa manzon Allah ba. Ana ta mubaya'a, amma shi zai ce ba zai yi ba. Saboda me? Shi abin da ya fito da ki shine akwai raƙuminsa ya ɓata. Tun da ya ga musulmi za su fito, to shine sai ya rako su domin ya duba raƙuminsa, in ya samu bukatarsa ta biya. Aka ce ka zo ka shigo cikin masu mubaya'a, ya ce a'a, shi ba abin da ya kawo shi ba kenan. Shi yasa wani sahabi ya ambaci sunansa ɓalo-ɓalo a nan, ya ce wannan bai yi mubaya'a ba. Shine hadisin Jabir, Allah shi ƙara yadda da ki. Ya ce wannan mutumin shine Aljadd bin Qais. Dama manzo Allah ya fala, ya ce duk waɗanda suka yi mun mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Yace duk waɗanda suka yi mun wannan mubaya'a, ya ce to wuta ba za ta shafe su ba. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu. Wata rana manzo Allah ya faɗi wannan a cikin gidansa, ya sake maimaitawa. Sai matarsa Hafsa sai ta ce, kai, anya kuwa haka ne ya manzon Allah? Ku zo lokacin mace duk matsayinka fa tana ganin arhanka. Ya ce duk wanda ya mubaya'a ta shajara, wuta ba za ta shafe shi ba. Sai matarsa ta ce anya. Shine sai ce ke, shine fantaharaha, sai ya mata tsawa. Sai ta ce ai ina da dalili ne. Ba Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya bari wannan, babu wani daga cikin ku sai ya shiga wuta. Yanzu kuma ka ce duk waɗanda suka yi mubaya'an nan wuta ba za ta shafe su ba. Alhali Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce dole sai kowa ya bi ta kan wuta. Yanzu an Allah ya halaka da mace mai karatu, to ka shiga uku. Eh, ba mutane suna tura matansu islamiyya, su suna ta karatu, sannan su kuma sun je suna neman kuɗi ne ko menene. Sai a buɗe islamiyyan maza, kafin ka ankara sun watse. Amma islamiyyan mata sai ga ya dore. Sai maza Allah ya ce Allah sarki, ai da kika faɗi wannan wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, haka ne, amma ci gaba da aya, summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiya. Waɗanda suka ji tsoron Allah, mai Allah zai musu? Allah zai tsamar da su. Wani ma zai wuce kan wuta ba tare da ya sani ba. Karin bayani sai darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka fala daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.